Kowa sanin me muka yi wa APC a jihar Kano, sai da muka karya su har kar.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyarsa ta NNPP, wadda ita ce a sanadiyar zuwansa mulkin jihar Kano, a inda ya koma jam'iyyar APC.
Kowa ya san irin yadda al'ummar jihar Kano suke son Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko cewa yau yana bacci kawai ga fasta ta ina takarar kujera kaza, inda ya cancanta yi wannan kujerar, jama'a za su zaɓe shi domin suna son sa, saboda ya wakilce su, sun ga irin aikin da ya shi ba labari ba ne.
Su a ɓangaren su na gwamnati suna ganin cewa sun fita ne saboda jam'iyyar tasu ta NNPP ba ta da makoma, domin tsagin da suke ba tsagi ne wanda kotu ta ayyana ko ta yadda da shi ba. Daga ƙarshe
Kuma yanzu ma ya sani, wallahi tallahi, in dai ba wani dalili ne ko Allah ya sa ya canja layi ba, muna nan zuwa kan kujerarsa.
Wannan abin da ya yi shine ya harzuka ko ya tunzara ko kuma ya ɓata ran zuciyar mai gidan shi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da 'yan tawagarsu na Kwankwasiya, yayin da suke ganin shi abin da Abban ya yi kamar cin amana ne ko butulci.
Idan ku 'yan kallo ku ba mu wannan amsar, idan har kuna zaune a cikin gidanku tare da mahaifinku, sai ya zamanto ana ƙoƙarin a ƙwace gidanku, a matsayin ɗan fari na gidanku, me ya kamata idan har gaske ne?